To jama'a masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Gamzaki. Shirin da ke tattaunawa akan al'amuran yau da kullum, inda mukan gayyato 'yan jarida da masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, imma a matakin gida jihar Katsina, jihar Sokoto da ma ƙasa baki ɗaya. Shirin da ke zo muku daga Alfijir Radio Katsina, Alfijir Radio Sokoto da kuma Legend FM Daura. Sunana Abdulrashid Abubakar da zan kasance tare da ku a cikin shirin. To madalla, daga cikin batutuwa da za mu tattauna, jam'iyyar PDP ta gudanar da babban taronta a garin Ibadan na jihar Oyo, inda ta zaɓi Kabir Turaki a matsayin sabon shugabanta. Sai dai wannan zaɓe ya bar baya da ƙura, inda wani ɓangaren jam'iyyar ya ƙi aminta da wannan zaɓe, yayin da jam'iyyar kuma ta bayyana korar ministan babban birnin tarayya Abuja, Nyesom Wike, da sauran wasu mutane. Ko jam'iyyar PDP ta shirya tunkarar zaɓen shekarar 2027? Za mu ji daga bakin masu tsokaci. Bankin Duniya ya bayyana cewa kaso 44 na 'yan Najeriya ke amfana da tallafin gwamnatin tarayya na rage raɗaɗin talauci. Wannan rahoto ya zo ne a daidai lokacin da ministan kuɗin ƙasar nan Wale Edun ya bayyana cewa gwamnati ta raba wa marasa galihu biliyan 330 domin rage raɗaɗin talauci. Wane ƙarin bayani ko tsokaci masu sharhi za su yi dangane da wannan batu? Muna tafe da ƙarin bayani. Ƙungiyar kare haƙƙin jama'a da kula da al'amuran tattalin arziki, SERAP, ta baiwa gwamnan babban bankin Najeriya CBN Olayemi Cardoso kwanaki 7 da ya fitar da bayanai kan naira tiriliyan 3 na kuɗaɗen al'umma da ake zargin sun yi ɓatan dabo. Ƙungiyar ta bayyana cewa wannan lamari na zuwa ne bayan wani rahoton babban ma'ajin ƙasa na shekarar 2022 wanda ya buƙaci CBN ya bayyana inda kuɗaɗen suka shiga. Wane tsokaci ko ƙarin bayani masu sharhi za su yi dangane da wannan batu? Muna tafe da ƙarin bayani. Daga cikin malamai da za mu tattauna akwai Dr. Sama'ila Balarabe, babban malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina Polytechnic. Malam, muna maka barka da kasancewa da mu.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Baya da shi muna tare da Dr. Bashir Ibrahim Kurfi, babban malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina. Malam, muna maka barka da kasancewa da mu.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Sai Dr. Kabir Umar Musa, babban malami a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina. Malam, muna maka barka da kasancewa da mu.
Jama'a, assalamu alaikum.
To bari fara da kai Dr. Sama'ila Balarabe, ya kake kallon zaɓen Kabiru Turaki da kuma rikicin cikin gida a jam'iyyar PDP? Wannan alama ce ta tafiyar nasara ko kuwa har yanzu akwai sauran rina a kaba?
To da farko zan fara cewa ɗan Najeriya ya san irin dambarwar da ta addabi jam'iyyar PDP, musamman ta rikicin cikin gida na ƙara samun shugabanni wanda za su fito da jam'iyyar daga halin ta ciki na kakanikayi. Sanin kowa ne cewa jam'iyyar PDP ta yi mulki na shekaru 16 a Najeriya, kuma da mulki ya ƙwace mata, to sai ta kasa daidaita kawunanta da 'ya'yanta domin ta ga cewa ta sake yin tasiri a siyasar Najeriya. Hasali ma daga baya bayan abin sai ya ƙara taɓarɓarewa, domin an waye gari a jam'iyyar PDP tana rasa musamman wasu jigajiganta masu riƙe da makaman siyasa kamar gwamnoni da sanatoci da 'yan majalisun tarayya da makamantansu. Ko a kwana-kwanan nan ina ga sai da aka samu wasu gwamnoni na jam'iyyar PDP sun dawo jam'iyyar APC, kamar gwamnan jihar Taraba ina gani da gwamnan jihar Delta da makamantansu. Gaba ɗaya yanzu a Rashid, in ka ɗauki jam'iyyar PDP tana da gwamna guda takwas. Daga cikinsu ma akwai ina guda uku wanda suke kama hanya tahiyar canzawa daga jam'iyyar PDP su koma jam'iyya ta mai mulki ta APC. Akwai gwamnan jihar Taraba wanda ko a yau na ga 'yan majalisunsa da speaker nasu sun koma jam'iyyar APC. Ina ga akwai gwamnan jihar Plateau, shi ma ana kishin cewa zai koma jam'iyyar APC. Haka kuma akwai gwamnan jihar Adamawa, shi ma ina ga ya zai hanya zuwa koma jam'iyyar APC. To in ka zo batun zaɓe da aka yi na convention na PDP ran Asabar, PDP ta samu kan cikin halin ƙaƙanikayi, domin ko ba komi wannan shi kashi zaɓe da aka yi ko na convention na shugabanni kusan an yi shi ne cikin ɗarɗar, domin babban wanda yake da faɗa a ciki a jam'iyyar PDP, tsohon gwamnan jihar Jigawa Lamido, ya nemi tun da farko cewa a bashi takara ta shugaban jam'iyyar APC. Aka ce a'a, jam'iyyar PDP ta yi abin ta saba yi na ɗauki ɗora, ta ce ta aminta cewa shi da aka zaɓa, shi wannan Tanimu Turaki, ya kasance shugabanta. Ya ce a'a, a tsarin tafiya na siyasa da demokradiyya ya kamata duk mai iko ko kuma mai buƙata ya takara ta wani mukami a bashi dama ya takara. Shi ne garzaya kotu, ko ta ce kuma ta bashi dama shi ma a sida mai famin zo ya takara. To wannan convention da aka yi, kamar yadda ka faɗi, mun ga abin da ya faru. Shi shugaban zaɓen shi wannan na convention shine gwamnan jihar Adamawa, shi Fintiri, Ahmadu Fintiri. A daidai lokacin sai yake cewa to ai shi yanzu ma bai yadda da wannan zaɓe, domin ga kotu ta ce ga abin da ya kamata a yi ba a yi ba. Kuma akwai tsohon shugaban dattawa, sannan president, shi Bukola Saraki, wanda shi ne jam'iyyar PDP ta sanya ya je ya sasanta 'ya'yanta. A daidai lokaci sai ya kama hanya ta Lagos, ya ce bikin taya tsohon gwamnati jihar Ekiti a Kayode Fayose murna shekara 65. Ka kenan an samu wani gibi da sauran abin da ya faru. Ina ga hatta gwamnan jihar Osun bai ji taron ba, da waɗanda ake ganin su ma 'yan jam'iyyar PDP ne wanda ba zai wani taro ba. To wannan zaɓe da aka yi ba da abin da ke nunawa cewa tsakanin da Allah jam'iyyar PDP ina ga bata hau hanya, bata kama hanya ba cewa za ta tunkari zaɓen shekara 2027 na tasiri a siyasar Najeriya. Dalili kuwa shine har yanzu siyasar Najeriya kowa ya sani, duk ana kira, ana jawo hankali, ana wayar da kan al'umma, gwamnoni na taka muhimmiyar rawa a zaɓe da ake yi. Amma an waye gari yanzu jam'iyyar PDP, kamar da ke magana, kusan an bata da gwamnati takwas, duk da cewa kuma akwai wasu kamar uku za su batta. In ma Allah sanya sun tafi sun batta, in ta tsira da gwamna biyar, kaga kenan wuri na da wahala gare ta a yanda ake siyasar Najeriya da takun siyasar Najeriya a ce ta wani tasiri. Wasu ma daga cikin suna kamar gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde, daga wani ya gama mulki. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad, shi ma daga wannan ya gama mulki. Shine gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal, shi ne zai koma karo na biyu da makamantansu. So kaga tsakanin Allah jami'ar PDP ta ba 'yan Najeriya mamaki, domin yadda take da ƙarfi a wancan lokaci ya kamata a ce ta yi ƙoƙari ta yi koyi adawa ta canza ra'ayi da ci gaba. Abin da ka jami'ar PDP shine a kodo shine akwai son zuciya cikin jam'iyyar PDP. Dalili ko shine ba ta ba da dama ga 'ya'yanta su samu dama ta bai ɗaya, duk mai bata wani ra'ayi a bashi dama. A wacin karfa karfa suka saba suna mulki har ba su da madafan mulki shine suke yi. Ni daga ina inda PDP ta shawara ta masu nazarin siyasa da masu ilimin siyasa da abin da ake faɗa, wata kada ta da wani tsari wanda za ta jawo hankalin ƙasa ta koma jam'iyya ce wadda duk in dai kana da rawar zaka taka to ka shigo ka ba da gudunmuwarka, amma ba ce wannan ba. Kamata ya a ce jam'iyyar PDP ta zo ta yi rebranding, wata wani tsari wanda ake cewa da mun yi abu amma mun ga inda ya kai mu nasara ba, wannan karin muna so mu sake sabuwar tafiya, lale tafiya, mu canza aƙidunmu, mu canza manufofinmu, duk abin da ya kamata kai. In ma jam'iyyar PDP ta kai cewa ta ga ya dace ta canza sunan daga PDP ta je hukumar zaɓe ta ƙasa ta ba ta sabon suna, ta yadda a canza mar suna domin ta ma ta samu wata karɓuwa ga al'umma. Amma kuma 'yan Najeriya sun ganin cewa a wancan lokaci cewa ita ce kamar watarsu wadda sai ganin cewa ita ce jam'iyya ta adawa mai ƙarfi, yau ta yi sake har an waye gari cewa an samu wasu jam'iyyu kamar jam'iyyar ADC wadda fito ita ba ta shiga zaɓe a gani ba, amma ga dukkan alamu ire-iren ƙarfin da ke jam'iyyar ADC, duk da a halin ba su da gwamna ko ɗaya, ga dukkan alamu zaɓen shekara ta 2027 ya zo, to za su iya taka muhimmiyar rawa kila fiye da jam'iyyar PDP, don ko ba komi ta bata ma 'ya'yanta, 'ya'yanta sun yi kuka sun guje ta, hatta wanda ake gani su ne ire-iren masu irin zahin jam'iyyar tahiyar PDP, ire-iren su Atiku wanda ya mata takara wancan lokacin, ire-iren shi Bukola Saraki, ire-iren su Dino Melaye, yau sun tafi sun bar jam'iyyar PDP. Kaya kenan wurin ga dukkan alamu jam'iyyar PDP ba shirya ba, kuma zaɓen ya zo tsakanin Allah in dai ba wani abu da tana ba tsakanin yanzu zuwa zaɓe yana da wahala ta wani tasirin da ake tunanin za ta yi idan Allah ya kai mu kakar zaɓe ta da shekara ta 2027.
Na, Dr. Kabir Umar Musa, a halin da jam'iyyar PDP ke ciki, kana ganin tana da cikakken shiri da kuma ƙarfin tunkarar zaɓen shekarar 2027 cikin nasara?
Wato Malam Abdulrashid, kamar yadda Dr. Sama'ila ya yi bayani, za ka ga cewa wato alƙalumman nasara Kaman ba sa tare da ita jam'iyyar PDP. Abin da ya sa kuwa, saboda kamar yadda ya faɗa, za ka ga almost duka jigajiganta waɗanda da su aka nasa kwan PDP, aka ƙyanƙyashe PDP har ta zo ta shekara 16 tana mulki, duk yawancinsu sun fita. Kaga kama daga shi Atiku Abubakar, Nasiru El-Rufa'i da su Bukola Saraki sun yi gwamna, ya yi Senate president, da do Senate president a APC ya yi. So zaka ga duk sun tafi, ka gane? Kuma yanzu iskan siyasa wanda yake kadawa a Najeriya, zaka ga cewa ba magana PDP ake yi ba a fatin adawa mai ƙarfi, ana magana wannan ADC din ne, wanda su kansu yanzu ne suke wato haɗa hancin yadda za su tunkari zaɓen. Gama kamar yadda bayani ya gabata, ba sa da gwamna ko ɗaya, ka gane? Sannan kuma wato wani abu da nake so mutane mu ankare da jam'iyyar PDP shine, wato Bahaushe yana cewa ƙwace goruba hannun kuturu yana da wahala. Abinda nake so in ce a nan wurin shine, zaka ga cewa ko shekarar 2015 ko lokacin ne Buhari ya imagine ko Allah ya gafarta masa. So a wannan lokacin ita kanta wannan jam'iyyar take mulki yanzu, abinda ya bata dama har ta kafa gwamnati, jagora da ke gare ta. Saboda duka idan ka kalli alƙalman rankata kaf, za ka fahimci cewa APC ta kafa gwamnati ne dalilin Allah ya ji kanshi Janar Muhammadu Buhari, saboda shi ne talakawa suka miƙa wuya, suka yarda da cewa zai taimake su, zai share musu hawayen da yake ta zuba duk shekarun da suka wuce, ka gane? So amma za ka ga yanzu idan aka ce a jam'iyyar PDP wane ne jagora wanda talakawa za su iya rufa ma baya idan aka taho zaɓe na gaba na 2027, za ka ga babu, ka gane? Saboda wato idan za a karya gwamnati mai ci, dole sai an sami irin su Janar Muhammadu Buhari wanda ake talaka ake so sosai haka. Za ka ga ko a ADC, kusan duka wato jam'iyyun Najeriya gaba ɗaya za ka ga ai babu jagora. So shi yasa wannan abun yana da matuƙar muhimmanci, jagorancin. Shi yasa zaka ga cewa ita jam'iyya mai mulki yanzu zaka ga suna maganganun cewa su kamar ma sun ci zaɓe, ka gane? Saboda kwanan nan a jiya ina ganin wani ɗan siyasa a nan jihar Katsina yana magana cewa 'yan adawa ma kada ma su je kada ma su fito su yi adawa, saboda kawai jam'iyyar su za ta wuce, ka gane? Sannan kuma na ga Wike, shi wanda aka kora, shi ma ya fito yana ce ma 'yan PDP kada ma su tsaye da ɗan takara, wato yana musu signal cewa ba za su ci zaɓe ba. Wato ka gane wani abu, shi shirin jam'iyya wato yana farawa ne tun da wuri, kuma za a kalli wane irin mutane ne suke wannan shirye-shiryen. Wato shi yasa kullum nukan ce ma talakawa, mu talakawa ya kamata wato mu hankalta, mu gane yadda wannan game din yake. Wato kamar wani wasan kwaikwayo ne wayannan mutanen suke haɗa ma mutane, ka gane? Zaka ga cewa can sama wayannan manya-manyan gumaguman da na jam'iyyar PDP da na jam'iyyar ADC da na jam'iyyar APC, zaka ga wato club ne, kamar haɗa suke, sai dai kawai da an samu tafariki na maganar interest, saboda ai zaka ga kowa buƙatar shi ce yake jefawa. Ma dama ya zama da cewa buƙatar shi ba za ta kai ba, ko buƙatar wani group na mutane ba za ta kai ba, sai su fashe su koma wasu jam'iyyoyi. While talakawa nan ƙasa, zaka ga duk wahala iri ɗaya muke sha, da yan PDP da yan ADC da yan APC, duk irin wahala ɗaya muke sha. Wato ka gane wani abu, Malam Abdulrashid, talaka dole sai ya shining eyes ɗin shi, sai ya goge idon shi, ya gane cewa waɗannan mutanen fa dukansu suna da in personal interest ɗin suke karewa. Kamata ya a ce idan misali talaka ya gaji da yadda gwamnati take tafiya, kamata ya a ce an samu wani jagora mutumin kirki, ka gane, wanda za su taho ya tattaro mutanen kirki a tahi a haɗa jam'iyya guda wadda za a tunkari wato zaɓe, ka gane? To amma abin da ba mu yi kenan, sai kawai mu riƙa bin mutane, wancan an bata mai wancan jam'iyyar ya taho, kawai mun kama bin shi, muna tunanin cewa kawai ya je ya zama. Mu abin da kawai muke buƙata, a'a, a kada wane. Idan aka kada wane, mu buƙatar mu ta biya, ko wancan zai mana abin kirki ko ba zai mana abin kirki ba. Abin da muka rasa kenan. Kaga lokacin siyasar su Malam Aminu Kano, su Malam Aminu Kano sun yi siyasa ta aƙida.
Wadda kuma mutane ba wai suna neman wane ne mai kuɗi ba a cikin jam'iyya. In fact, mutanen su ma ke haɗa kuɗinsu wani lokaci. Idan za a tai taron siyasa, su za su haɗa kuɗinsu, mai taro mai kwabo, su biya kuɗin mota, kuma idan suka je su za su ji da kansu, za su ciyar da kansu, za su komi. Unlike yanzu, za ka ga cewa duka jam'iyyun gaba ɗayansu, idan babu maganar a bada kuɗi, talaka ba zai je ba. Kuma talaka yana magana cewa canji yake nema. Da sun hau gwamnati suka shekara ɗaya, suka shekara 2, mu hito mu kama ihu, ba su kyauta mana ba, ba su yi mana kaza ba, ba su yi mana abin da muke so. Whereas tun daga ƙasa, wato ba mu gina ginshiƙin da za a yi mana abin da muke buƙata ba. Ka gane? Saboda ai za ka lura cewa tun daga 2015 fa talaka yake tunanin zai sha roman demokaradiyya, zai sha roman demokaradiyya. Har yanzu tukunyar tana bisa wato murhu, ko itatuwa ba a sa ba, balle a zuba ruwan miya a ciki. Ka gane? Kawai ana ta wahala, kuma wato sun rena hankalinmu gaba ɗaya. Ka gane? Su kaɗai ke didimarsu, mu kuma kawai muna bin su. Duk wanda ya taho da kuɗi mu bi shi, mu ce ai yayi kaza, yayi kaza. Ka gane? Duk wayannan abubuwan su ne suke damun mu. Shi yasa wato wannan siyasar za ta taho ta 2027, wato idan wayannan jam'iyyun adawan, wato ba a kafa wata jam'iyya ta kirki ba wadda talaka zai san cewa tashi ce, shi ya zaɓi tun daga grassroots, shi ya zaɓi exco ɗinta, su aka zaɓo suka zo suka zaɓi mutumin kirki wanda za a je a tura, so ba za mu samu wani abun kirki ba. Shi yasa kaga yanzu misali mu ɗauki arewacin Najeriya, muna da ƙungiyoyi da yawa. Akwai Arewa Consultative Forum. Shin wai mu a cikin Arewa Consultative Forum ba a iya samo jagora wanda zai jagoranci mutane, wanda mutane sun tabbatar da cewa shi mutumin kirki ne? Ka gane? A kudun ma ai akwai mutanen kirki, ka gane? Su ma ya kamata a ce an zakulo irin waɗannan mutanen, an taho an yi jam'iyya wato mai ideology, mai manufa, wadda za ta iya kauda wato gwamnatin da ke bisa. Amma ma dama aka ce maka waɗannan yan gungun mutanen ne waɗanda za ka ga yan APC suna ce musu fusatattu, wai fusatattu ne suka fita suka je suka yi wancan ADC din. So za ka ga cewa babu wani abin da za a yi. Allah shi kyauta.
Amin. Dr. Bashir Ibrahim Kurfi, ya kake kallon batun koran Nyesom Wike da wasu 'ya'yan jam'iyyar PDP suka yi? Hakan zai ƙara wa PDP ƙarfi ne wajen tsabtace jam'iyyar koko zai ƙara mata rauni daga shiyoyi da dama?
To, Abdulrashid, an yi taro na jam'iyyar PDP, kuma kowa ya ga irin yadda aka yi taro. Taro ne aka je da shi wanda aka yi 'yan kore-koren wasu 'yan jam'iyya, kuma sannan aka ɗora ɗan ba na ya za a yi a tunkari zaɓe. Sai dai kuma gaskiya in muka kalli yadda abin yake gaba ɗaya, za mu ce ita yanzu jam'iyyar PDP abin da ya kamata ta sa a gaba shine ta ma yi ƙoƙari ta riƙe sauran waɗanda suke cikin jam'iyyar masu riƙe da mukamai kafin su fita. Saboda in ka lura da yadda tafiyar jam'iyyar PDP take yanzu, da Sama'ila ya gama faɗa, daga gwamna 11 ta koma da takwas, takwas ɗin yanzu sun kusa zama biyar. Kafin a kai 2027 ɗin nan, bana jin biyar ɗin nan za a yi PDP za ta yi maintaining ɗinsu. Ka tuna fa, sanatoci ta yi losing wasu, House of Reps ta yi losing wasu, ba a je ko ina ba bayan zaɓen nan cikin 2023 zuwa 2025 ɗin da 'yan majalisar ta suka dinga fita na jam'iyyar PDP suna komawa jam'iyya mai mulki ta APC. Kuma sannan zaka iske akwai wasu gwamnonin ma waɗanda koda ba su faɗa niyyar za su fita ɗin ba, amma suna da alaƙa da gwamnati mai ci, wato ita gwamnatin APC din, da kuma yadda ake bata goyon baya da wani abu mai kama da haka. Mun ga kamar yadda muka ce a shirin mu cewa mun ga 'yan jam'iyya yanzu, kaga APGA da aka yi zaɓe waɗancan satuttukan da suka wuce, amma sai ga 'yan jam'iyyar APC suna murna, suna taya Professor Soludo gwamnan cin zaɓe. Kaga kenan wannan nuna akwai wata alaƙa tsakanin su.
Ya kake kallon batun koran Nyesom Wike da aka yi da 'yan jam'iyya?
Nyesom Wike, kaga na farko Na farko da Nyesom Wike da wasu 'yan jam'iyyar da aka kora, wanda yake ƙara nuna maka cewa PDP tana cikin matsala. Saboda me? An kore su, yanzu sun yi shiru tukun, wasu ma suna tunanin cewa kotu za su je kotu su ce su ba su kori ba. To kuma dama su Wike suna ɗaya daga cikin waɗanda suka zama kafar angulu a jam'iyyar PDP. Sun hana ta ci gaba kuma sun hana ta ci baya. Me ya ci gaba da ci baya? Kullum abin da ake kallo shine su ga su sun ce su 'yan jam'iyyar PDP ne, amma duk abin da ake a jam'iyyar APC su ne kan gaba. Kuma jam'iyyar PDP ta koma ba ta da sirri, saboda su Wike da suke cikin gwamnati, duk abin da jam'iyyar PDP take yi kuma aka yi da su, to wannan sirrin yana can ga 'yan adawa su, ko kuma in ce masu mulki su ne jam'iyyar APC. To kaga a nan wurin shine yanzu tunda sun zama karfan kafa a cikin jam'iyya, an zo an ce an kore su, kana ganin cewa za su bar jam'iyyar nan ta zauna lafiya? Dama su suka hana ta zaman lafiya. Kuma wani analysis da zaka yi, in ka kalla sosai ka duba, zaka iske kamar su Wike sun ma fi jin haushin jam'iyyar PDP A Najeriya akan wannan jam'iyyar haɗaka ta ADC da aka yi. Ko dan kila ina tunanin ita ADC dama da ita aka kafa gwamnatin jam'iyyar APC din, yanzu suka yi awari. Amma ƙarar in ka kalli yadda abin yake a ƙarshe, zaka ga cewa PDP kaman ba za mu ce wai gaba ɗaya ba, kaman ƙarshen tafiyar da mulkin ta a Najeriya gaskiya ya zo, in dai a haka za ta tafi. Me na ce ma a haka shine zaman yanzu wanda suke cikin jam'iyyar ma bayan waɗanda aka kora ɗin, zaman yanzu akwai takun saka a ciki. In zaka tuna da aka je wajen zaɓen da aka yi na shugaban jam'iyyar, ai su Lado Ɗanmarke, Sanata Lado Ɗanmarke daga nan ya sai fom ya tsaya takara. Kuma wasu na zargin cewa waɗannan irin mutanen da Wike turo ne, saboda da ana tunanin ko ana zargin cewa tare suke da Wike, yanzu turo su aka yi don su tarwatsa jam'iyya. Ka tuna cewa kuma wannan Alhaji Sule Lamido, tsohon gwamnan Jigawa, ya kai jam'iyyar nan kara, yana cewa bai yadda ba, an hana shi fam ɗin da zai saya ya takara. Duk da yanzu ana daɗe ya ce ya dawo zai bada haƙuri ya ba da a tafi. To amma abin da ke da kwai shine da koran waɗannan su Wike da aka yi, waɗanda su suna cikin gwamnati, da kuma matsalar da ita jam'iyyar ita kanta take fuskanta yanzu a cikin gida, yaya za ka kalli tasirin a ce an tafi zaɓe da wannan matsalar kai tunanin za ta ci zaɓe, bayan kuma 'yan jam'iyyar can ta ADC wanda kusan kashi 70 cikin 100 dama sun yi jam'iyyar PDP sun san matsalar ta, su ma suna nan sun koma gefe? Babu yanda za a yi jam'iyyar PDP ta tasiri ko ta ƙara yin tasiri a zaɓe in kila ɗayan biyun nan ba su faru ba, in ba su gyara tsarin tafiyar da jam'iyyar su ba, suka yi adalci a rabon mukamai da yin takarkari da wani abu mai kama da haka, ko kuma ya zamanto cewa shine waɗanda aka ɓata mawa aka ba haƙuri a jam'iyyar, to a je a ba su haƙuri a maido su su zo a yi tafiya. To kuma ko da haka aka yi yanzu a dai wannan iskan siyasar da ke kaɗawa ta Najeriya da muke kallon 'yan PDP suna fita suna komawa APC, to zai yi wahala a ce APC ba ta yi dominating siyasa a Najeriya ba, wanda kuma dominating siyasa a Najeriya irin wannan ƙarshe me yake kaiwa ga fashewa irin yadda PDP ta yi.
An hango gwamnan Adamawa da kuma gwamnan jihar Plateau sun ambaci cewa su babu yawunsu a cikin koran Nyesom Wike da aka yi. Hakan ke alamtawa?
Siyasa ce. Saboda ai suna cikin jam'iyyar, da su aka riƙa meeting, da su aka tattauna, da su aka yanke hukunci, da su aka ce waɗannan mutanen matsala ne a cikin jam'iyyar nan, ya kamata a sallame su. Kaga dole yanzu su fito su kare kansu. Amma ni abin da nake guje ma irin yadda wannan abin yake shine PDP fa, duk wanda ya san siyasa daga 1999 zuwa yanzu a Najeriya ya san irin abin da PDP ta yi har ya kai ta ga irin wannan halin da ta samu kanta, cewa mai gwamnati 34 a Najeriya kuna da kwara takwas yanzu, su ma uku za su tafi, saura biyar. Kuma sannan kun rasa majority a Senate, kun rasa majority a Reps. Ni na ganin APC ita ma ta ɗauko irin wannan turbai, saboda abin da aka yi wa PDP ne yanzu ake yi wa APC, shine tururuwa. Kowa yake son mulki, ya yi laifi yake son a rufa mashi asiri, sai ya taho ya tururuwa zuwa jam'iyya mai ci mai mulki. To haka PDP ta yi, ga inda ta samu kanta. APC ma ta yi hankali, saboda wannan ɗin da ya faru a PDP yana iya faruwa a APC. Amma maganar gaskiya shine kore su Wike da aka yi daga PDP na farko dai shine abin da ya fiye ma ita PDP ɗin don ta zauna lafiya, ta riƙa yin sarra a kanta. Sannan kuma at the same time ba na tunanin su Wike za su ƙyale jam'iyyar PDP kuma ta zauna lafiya saboda wannan korar da aka yi masu. Sai dai abin da za mu ce magani 2027 na zuwa, talaka ya kamata ka ɗauko katin zaɓenka, ka cire maganar jam'iyya, ka duba mutumin da kake ganin ya cancanta shugabance ka, ka je ka dangwala mai ƙuri'a domin samun Najeriya, wato productive Najeriya mai amfani ga talaka da kuma duka 'yan Najeriya gaba ɗaya.
Na. Dr. Sama'ila Balarabe, Bankin Duniya ya ce kaso 44 na 'yan Najeriya na amfana da tallafin gwamnati. A ganin ka wannan ƙididdiga ta dace da haƙiƙanin halin da ake ciki a ƙasar nan?
To, ba iya cewa wannan ƙididdiga ta dace domin ba ni yi ta ba, kuma ba su ba da bayanan matakan suka bi suka yi wannan ƙididdiga ba. Amma dai ba bisa nazari da muke na yau da kullum, mun san cewa tallafin da ake badawa sakamakon tattalin arziki da ya ƙasa da talauci da fatara, tsakani da Allah akwai rata mai yawa. Zan iya cewa wannan 44% ko kuma kashi 44 ya kai, kila ma bai kai haka nan wurin ba. Bankin Duniya mana shi wata banki ne wanda yake kakaba ma ƙasashe masu tasowa, wanda shi ne ummul aba'isin jefa ƙasashen nan cikin talauci. Domin ba su barin ka zauna lafiya, dole za su azama cewa sai ka ciwo bashin su. Akwai ɓangaren da ake ce ma AIDA, AIDA shine International Development Agency. Za ga ita ce gaba gaba wurin ba da irin wannan kuɗaɗe, a zo a riƙa ba da mutane sunan wani tallafi na dajin kai saboda an shiga da talauci. Amma abin da ke faruwa a shi a nan ma mun sha faɗi, mun gani a munan garo ne ba jiyau ba yadda ake ba da kuɗaɗen nan. Da farko ma abin tambaya, shin wannan kuɗaɗen suna zuwa su yi maganin talaucin? In an ba da, za a kuɗaɗe ne yan cikin cokali ake badawa. Kuɗaɗe ne wanda za ga 10,000, 20,000, 50,000. Kwana kwana na ga an ba da masu ɗan yawa 75,000 wanda aka yi RRR ɗin nan. To kaga kenan wurin da farko ma cewa shin kuɗaɗen suna biyan buƙata? Zaka cewa wajen shekara 2 da aka yi ana ba da kuɗaɗen nan, ni a gani na ba su ba da wata gagarumar gudunmawa wurin kawo ƙarshen hukumar rage da talauci ba. Abin da ya kawo sauƙin da aka samu shine yawanci ma saukar farashin abinci shine sa aka samu sauƙi, haka ake iya sayan wani abu. Amma tsakanin da Allah mutane suna cikin halin haula'i, suna cikin halin yaya nika yi saboda wannan talauci da ake ciki. Abu da gaba Abdulrashid, wata kayan da ake ba da kuɗaɗen, mun sha faɗin cewa wata ka ba hanya ba ta kuɗaɗen sai ga al'umma. Kishi 44 mu haka ne, tsakanin da Allah ya kamata a ce nasarar ta wuce haka. Kamata a ce an samu kashi 90 ko 95 na kuɗaɗen sun je inda ya kamata a kai. To amma saboda matsaloli da ba a kalla ba, na farko ya kamata ce 'yan ƙasa suna cikin wannan tsari na financial inclusion, wanda kowane ɗan ƙasa akalla yana da account ɗin shi, kila yana da abin da za a kalli wannan kuɗin in za a tura, a ɗauki duk matakan da ya kamata a ɗauka na kariya daga irin abin da ke faruwa da za a almundahana cewa wannan kuɗaɗe a tura wa mutum kai tsaye je ya kai. Amma su kuma abin takaici ne wanda ake ɗora ma alhakin ai na kama misalin RR da aka kwanan nan. Kuɗaɗen da mun ga aka yanda aka yi wannan kati na ba da kuɗi, amma ƙorafe ƙorafe, wani ya je ba sunan shi, wani an da sunan shi, wani ma cikin kuɗin BVN bai hawa, yes, wani ma katin ba ma kuɗin.
BVN ɗin shi bai hau ba, wani NIN ɗin shi bai hau ba.
Kakin nan mutanen da ake sa intermediaries, watakan masu tafiyar da al'amuran su ne ya kamata a yi cikin a ce an ɗauki duk wannan mutanen tsakanin kila hukuma mai ba da kuɗin ya te kai tsaye zuwa ga shi wanda ake taimaka ma. Wannan hanya ce mai kyau. Abin da ke so magana a ƙarshe da kullum wani abu ka ci manto a ƙwarya. Dalili ko shine wata ka kawar tattalin arzikin Najeriya da ake magana talauci, dukkan wannan ba tsari ba ne ba. Akwai tsari na ilimi wanda bincike ya kawo, shine in har kana so ka inganta rayuwar al'umma, ka kawar da talaucin al'umma, shine ka je ka tadda su inda suke, ka taje ka same su, ka je da wani tsari wanda tsarin shi suke so. Misali, mutane suna cikin talauci, sai ka ga mutum nawa ne ke talaucin nan, ka ga kai nawa ka riko wanda ke ganin cewa zai iya ba da gudunmawa sosai wurin rage talaucin suke fuskanta. Shin talaucin ilimi ne? Dan talauci ba kuɗi kaɗai ba, kuɗi kaɗai ba. Akwai talaucin ilimi, akwai talaucin lahiya, akwai talaucin ruwa. Duk wannan deficit da infrastructure shi ne ake ce talauci, saboda mutanen sun rasa su, sun taho su ana fangima, shi yasa ake kallon su a matsayin mutane matsiyata ko kuma mutane marasa galihu wanda ake zuwa ana ba su wani tallafi. To amma sai aka ɗauko wani tsari wanda su Turawa da Bankin Duniya suke kawo tsarin da sun cewa ga halayyar mu cin hanci da rashawa, sun ce kuma halayyar mu ce ba mu aiki kan ka'ida, ga halayyar mu ta zuciya da makamantansu. Sai a kawo mana tsarin wanda in mun je mun kai bai zuwa inda ya kamata ya kai. Shi yasa ga suna tuwa da ƙididdiga cewa kaza kaza, amma daga sai ake yi tsarin da aka sani na yanzu shine an wuce wannan tsarin. Dole ne a je a samu al'umma, a ji bukatunsu, a tabbata cewa kuma abin da ya kamata ba wai duka gama gari ake yi ba. A kawar da talauci yanzu ana yin shi ne holistically. Me holistically? A ɗauki ƙauye ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida har 10 Katsina, a ce an waye gari sai an ga cewa sun hita da ƙangin talauci, shine ci gaba. Amma lokacin da aka yi ma abun rubdugu, kowa a cikin halin ha'ula'i, ka ce za ka hida shi talauci yana da wahala. Shi yasa ga har yanzu tasirin ba mu gan shi ba, duk da ƙalubale ake fuskanta. Inda yana da akwai tasiri, za mu ga ragowar tasiri by 44% kamar suka faɗa, amma ba mu gani ba. Inda za mu sa abin kan faifai mai bincike, mu samu ƙididdiga, tsakanin da Allah ana ga wannan abin bai kai ba. Saboda haka Bankin Duniya wannan rahoto da ta ba da dama sun sa ba da shi bai canza komi, amma da inda gaske ake sai an zo na ayi da gaske, gwamnati ta lura menene dalilin da mutane suke shiga duk wannan matsaloli, wani matakai ne kwara wanda suke practicable na gaskiya za a je a tada al'umman nan a yi masa abin da ya kamata. Amma da irin wannan rahoto mun sha faɗa a kawo shi nan wurin, ko kwanan kwanan mun sha shirye-shirye kan wannan, a kawo rahoto kaza kaza, shugabanni ba su ya komi. In ba a sa kawai gari da ka ji wannan ma'aikata mai kula da ita ba wannan kuɗaɗe ta ce ƙarya ake yi, ta kawo ƙididdigar ce ta kila ma abin ta ba da ya kai kashi 80 ko 85, nan za a magana nan za a bashi. Saboda haka ya kamata shugaban Najeriya, kamar da muke faɗi a kullum, cewa ire-iren nauyin da Allah ya ɗore musu, musamman da inganta rayuwar al'umma, shine kai kamar sassa gaba. Kuma kangin talauci kowa san akwai shi, idan ana yi da gaske a yi da gaske, kuma a yi da gaske sai mu ce Allah ya sauke.
Dr. Kabir Umar Musa, duba da irin ƙalubale da ake fuskanta a wajen rarrabe-rarrabe irin waɗannan tallafi, a wane tsari ne ya kamata gwamnati ta gina don tabbatar da cewa tallafi na isa hannun waɗanda suka fi buƙata?
Malam Abdulrashid, Wato ni kwata-kwata ma wannan tsarin ma da aka taho da shi na tallafi, ni ban yarda da shi ba. Kwata-kwata ban yarda da shi ba, balle in kawo maka wani tsari wanda wai shi ya kamata a riƙa yi.
Me ya kamata gwamnati ta yi?
Abin ina zuwa nan wurin, saboda ni abin da na ɗauka, ko dai mahukuntan nan waɗanda suke cewa suna wannan yaƙa talaucin, ko dai ƙarya suke, ba da gaske suke ba, ko kuma ba su san abin da suke ba. Ka gane? Zan yi bayani. Na farko dai, sun san cewa duk irin tallafin nan da aka taho ana badawa, su kansu idan za su yi ma kansu adalci, sun san bai isa inda ya kamata ya isa, ko da wanda zai isa ɗin ɗan ƙalilan ne. Saboda me? Saboda su waɗanda aka ba mahukuntan da za su je su raba wannan tallafin, za ka ga yaya ake samo su, ya ake ɗaukar su su je su raba tallafin. Magana ce ta family and friends. Na san ka, ko kai ɗan uwana ne, ko ɗan uwan matata ne, ko ina da wata alaƙa da kai, shine zan yi ƙoƙari in tura ka ciki yadda za ka riƙa wai samun wani abu. Wannan kowa ya sani a Najeriya. Ko kuma idan ba su san abin da suke yi ba, wadda na ce ko ba su san abin da suke yi ba, za ka fahimci cewa shi talauci ba a yaƙar shi daga sama-sama. Idan mutum ka zo ka ba shi ₦10,000 ko kana ba shi ₦100,000, ka ce wai za ka hidda shi daga talauci, ka yi gwari. Idan ka san abin da kake yi, ka tabbatar da cewa dai ba za ka iya ɗaurewa ba kana ba shi wannan naira dubu ɗari ɗari ɗin ko naira dubu hamsin hamsin har iyakar lokacin ko da za ka bar mulki, ko kuma idan program ɗin ya ci gaba har lokacin da shi wato zai gama rayuwar shi, ba za ka iya ba. Ka gane? Dr. Sama'ila ya yi wata magana wanda su mahukuntanmu da talakawa ya kamata mu gane cewa talauci ba issue ba ne na rashin kuɗi. Akwai poverty of knowledge, wato jahilci shi kanshi talauci ne. Akwai talauci na abincin da za a ci, akwai talauci na ruwan sha, na magani, na rashin hanya, na rashin komai, na rashin zama lahiya, duka talauci ne. Ka gane? To gwamnati kamata ya yi ba ta zo ta riƙa cira mutane kuɗi 'yan cirir-cirir ba, kaman 'yan caki, kaman tsuntsaye. Menene ya jawo talaucin? Idan aka fahimci menene ya jawo talaucin, aka yi maganin shi, to shine za a yaƙi talauci. Yanzu kamar Najeriya, kowa yana da tabbas cewa abin da ya ƙara assasa talauci a Najeriya shine rashin gaskiya. Idan za mu dunkule, sai mu ce cin hanci da rashawa. Saboda cin hancin da rashawan nan ne yake sa ake samun talauci na ilimi, saboda idan aka kwararo kuɗi a je a kai su wajen ilimi, wasu 'yan tsiraru za su sace kuɗin su je su gaban kansu da su. Idan aka turo wajen ruwa, idan aka duk ta fannin da za a kawo sauƙin talauci ma talaka, duk inda aka banka da kuɗi, za ka ga an bankaɗa wani ɗan lele sha lele shawashe da mai, wanda shi za a tura a ce shi ne wanda zai gudanar da wannan abun. So kuma abubuwan ba su gudana yadda ya kamata. So sai aka taho yanzu da wani tsari, wato na yaudara, na cewa a'a, bari a zo wai a riƙa ba mutane waɗannan 'yan kuɗaɗen wai ya shidda musu raɗaɗin talauci. Bai wannan rahoto da wannan ita Bankin Duniya ya hiddo na 44%, kusan rabin 'yan Najeriya ne kenan ake nihin ma an yaƙi talauci da wayannan tallafin da ake badawa, wanda ƙarya ne. Idan muka hita yanzu nan wurin, mu da muke wannan program ɗin, babu wanda, misali, ai ma talakawa ne, babu wanda zai ce maka ya anshi wannan abun. Balle idan muka koma ƙasa ƙasa, muka hita nan yanzu waje, muka hita studio, ina tabbatar maka mutum ba zai yi minti 10, minti 15 ba tsaye waje, wani bai zo ya ce mishi dan Allah ya taimaka mishi, ko zai sai magani, yana da pressure a asibiti, ko kuma tun da safe da ya hito ya kasa komawa gida, bai samu abinci ba. An sani cewa gwamnati ba za ta iya ciyar da mutane ba gaba ɗaya. Ka fahimce ni? Amma ya zamana an samu enabling environment, wato ya zamana cewa an yi boosting wato tattalin arzikin mutane, a inganta noma yadda ya kamata, ba irin wanda ake yi ba yanzu. A inganta lafiya, ya zama da mutum baya jin tsoron rashin lafiya ta kama shi yana neman kuɗin magani. So duk waɗannan indices ɗin dole sai an riga an yi clearing ɗinsu, shine za a yaƙi talauci. Amma idan za mu tuna, tun lokacin shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo aka taho da shirin yaƙar talauci. To talaucin sai 'yan Najeriya mu duba mu ga shin baya yake yi ko gaba yake yi.
Kowa ya sani talauci gaba yake yi a Najeriya. To kaga tsarin da aka taho da shi, kila ba da gaske ake yi ba, ko kuma ba a san abin da ake yi ba, shi yasa aka taho da haka. Ita kuma dama magana wani Bankin Duniya ba wani ƙaunar mu suke yi ba. Ka gane, za su taho suna wa'annan abubuwan saboda ai ba su sukan nan su suke bankara mana shi. Wani lokaci idan aka bankaro bashin, ai sai kaga an nuna cewa ai da su ne ake wannan tallafe-tallafen, wanda kuma har yanzu ba wanda aka tallafo a Najeriya. Hasali ma dai wannan rashin wannan talaucin da ake ciki duk shine yake ƙara jawo mana fitina da ta yau gobe, ta yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban. Ka gane? So wannan abun ya kamata mu talakawan Najeriya ya kamata mu tsaya, mu tsayi da hankalinmu wuri guda, mu gane cewa shin waɗannan mutanen yaudaran mu suke yi? Kuma za ka duba ka ga kowane fatin, ai akwai jihohin wanda za ka ga wasu jam'iyyu ne suke mulkin su, ba wai fatin da ke ci ba yanzu. So ya kamata 'yan Najeriya mu gane cewa to duka waɗannan jam'iyyun wa da suke hiddo muna waɗannan shugabannin, kusan duk iri ɗaya ne ake hiddowa, saboda wanda aka hiddo a Anambra da wanda aka hiddo Sokoto, Gusau, Zamfara, Katsina da Lagos, zaka ga kusan tafiyar su iri ɗaya ce, maganar su iri ɗaya ne, sa hular su ne kawai ya sha bamban. Ka gane? Saboda wannan zai sa hula omologo, wancan kuma zai ɗauko hula wannan mai lema ya sa misali. So shi ne kawai fa bambancin. So ya kamata talakan Najeriya mu dawo cikin hayyacinmu, mu ga cewa mun zaɓi shugabanni waɗanda za su yi mana faɗa da waɗancan abubuwan da suke damun mu, waɗanda su ne za su sa talaucin nan a rabu da shi. Saboda ka gane wani abu, akwai ƙasa kamar Malaysia, kullum nukan bada magana da Malaysia. Najeriya tana iya sayan Malaysia so 50 wajen magana tattalin arziki, amma a Malaysia kowa na iya cin abinci, kowa. Abinci, idan na ce maka abinci, ba wannan garo garo ba irin wanda zaka ga ana badawa, ana dafawa, ana kai mutane wai ana taimakon su. Abinci na kirki da kaza, kowa yana iya cin kaza. Ka gane? Duk talaucin mutum, yadda muke cin kuli a Najeriya, haka ake cin kaza a Malaysia. Kuma mun yi su arziki. Kawai programs ne da tsoron Allah da adalci, wato wanda suka kawa a ƙasarsu, shi yasa muke cin abinci. Amma ɗan Najeriya ya kamata a ce duk wani issue na wayannan abubuwan da muke magana an wuce su. Zaka lura, Abdulrashid, duk abin da wani ɗan takara zai zo ya gaya maka 2027, a 1960 ma irin shi aka faɗa. Saboda har yanzu a 1960 an yi magana za a bamu ruwa, za a bamu magani, za a bamu asibitoci, za a bamu makarantu, za a tun 1960, tun kafin independent ake ba ake wannan magana. Kuma ina tabbatar maka, ko rantsuwa ne ban mutu ban ka fara 2027, sai ka samu wayannan 'yan takarkarin sun zo suna gaya ma talaka za su ba shi ruwa, za su inganta wutar lantarki, za su menene, za su menene, wanda talaka ya san su da suke faɗa sun san ƙarya suke yi. Mu da muke ji talakawa mun san ƙarya ake yi. Kawai dai yawanci saboda rashin wayewa, wato ta zamani da ta addini, ka gane, shi yasa kake ganin ana tabin wayannan mutanen. Amma dai idan aka dawo aka haɗa ƙarfi da ƙarfe, ina tabbatar maka aka fiddo mutanen kirki, kuma a wace jam'iyya suke, ina tabbatar maka idan suka yi maganin wancan abun, to shine za a yaƙi talauci. Amma ba wai wani gwamnati da empowerment ba. Zaka ga empowerment, empowerment, wannan gwamnatin empowerment kawai ake, kuma har yanzu ba wanda aka empowering. Allah shi kyauta.
Amin ya Allah, muna godiya, Dr. Ibrahim Kofiya, ya kake kallon batun rabon biliyan 330 da gwamnati ta ce ta kashe wajen kashe raɗaɗin talauci ga al'umma a Najeriya?
Kwarai kuwa, Rashid, ba yau aka saba faɗan irin waɗannan kuɗaɗe ba. Haka kuma za ka iske wasu ma za ka ga sun biyo baya, kuma an faɗi wasu kafin waɗannan, inda irin waɗannan kuɗin ne na maganar rage raɗaɗin talauci. Sai dai sai mu kalli cewa kamar yadda rahoton ya bada cewa kuɗaɗen nan da ake rabawa ba sa kaiwa inda ya kamata su kai, shi ya sanya ba a maganin talaucin. Daga shekara 10 baya, in na ce shekara 10 baya, gwamnatin Muhammadu Buhari da ta wuce zuwa yanzu, za ka iske an yi project, program da abubuwa da dama na rage raɗaɗin talauci. An yi TraderMoni, an yi MarketMoni, an yi kuɗin tallafin noman rogo, an yi tallafin noman shinkafa, an yi tallafin noman alkama, an yi tallafin jari, an yi tallafin da rage raɗaɗin talauci da za a ba mutane kuɗi directly cikin account ɗinsu. An yi wanda RRR, wanda za a ɗauke ku a ce ku fito ku zo a baku kuɗaɗen nan ku zo ku amsa. An yi raba kayan abinci domin rage raɗaɗin talauci a Najeriya. An yi, an yi, an yi, an yi, suna nan da yawa, mu lissafo kaɗan. Amma daga shekara 10 baya zuwa yanzu, sai mu duba mu gani talaucin Najeriya Raguwa ya ko karuwa daga lokacin? Kaga wanda yake ƙara tabbatar maka da cewa kuɗin da ake badawa da tallafin da gwamnati ke bayarwa domin rage raɗaɗin talauci ba su je inda ya kamata su je ba. Sannan kuma wai in ba rami, me ya kawo maganar rami? In babu maganar talauci, an talauta ƙasa, da tana cikin arziki, da ba a waɗannan rabe-raben abin tallafin domin a tallafa ma talakawa. Me ya kawo wannan magana? Me ya kawo a ce ƙasa ta shiga cikin irin wannan yanayi na hali? Ƙasa kamar Najeriya yanzu in ka ɗauka, shin tun da an yi wannan rabe-raben kuɗaɗen, an yi su trader money da market money da tallafin noman rogo da shinkafar nan gaba ɗaya, talaucin nan bai ragu ba sai ma ƙaruwa yi. Shin wai su mahukuntan Najeriya ba su zaunawa, Abdulrashid, su yi kansu, mu yi kan karatun ta natsu, mu ce shin wannan abubuwan ba sa yi, wannan policy ɗin ba su yi aiki ba, shin wai mu ba za mu zauna mu kan karatun ta natsu ba, mu ɗauko wani abin wanda zai ciyar da Najeriya gaba, mu ɗauko shi? Sai mu duba mu gani, Turawan nan da suke ta bamu bashin World Bank, bashin IMF, bashin wane ne, mu zo mu rage raɗaɗin talauci, anya waɗannan mutanen suna son mu da arziki da ci gaba kuwa? Sai mu zo sai mu gani suna ta tallafa mu abu mun ki ci gaba. To abin da za mu je mu ɗauko ƙasa irin su Malaysia. Ba Turawan nan suka runguma ba fa suka samu ci gaba. To ya suka yi nasu? China ta ci gaba ba da Turawan nan ba, ya suka yi nasu? Philippines, Thailand, Singapore, duk waɗannan ƙasashen sun ci gaba ba tare da tallafin Turawa ba, ya suka yi nasu? Yanzu ka duba yadda Dubai ta zama da yadda Saudi Arabia suke rayuwa, dukkansu sun gina ƙasashensu cikin arziki. Ga ƙasashe na irin su Brazil, ga ƙasashe na baya-baya, ka duba Libya lokacin Gaddafi, ba Turawan nan ya runguma ba, kuma ƙasar shi ta zama abin ta zama. To wai mu Najeriya ba mu aje duk irin waɗannan tunaninnikan na Turawa, mu haƙura, mu zo mu ɗauko sabon policy namu wanda zai ciyar da ƙasar mu gaba? Yanzu a shi da bari baka ƙaramin misali. A shekaru 3 baya da suka wuce ko 4, an yi lokacin da a Najeriya aka tafi yajin aiki, sai da aka kusan shekara guda jami'o'in Najeriya suna yajin aiki. Wannan shekarar da aka yi ana yajin aikin nan, ɗalibai zaune suke, malamai zaune suke, iyaye kullum cikin tsammani suke na cewa za a koma makaranta. Aka kusan shekara guda ba a yi komai ba. Shin ba a tunanin cewa yau inda gwamnatin Najeriya cewa ta yi, to tsarin system ɗin nan na university, tunda har ana iya shekara guda a zaune ba a yi komai ba, me zai hana a ware wata shekara guda lokacin da ake karatun jami'a a ce wannan shekarar shekarar noma ce? In ka yi level 1 kila zuwa level 2, to level 3 ɗinka ba a aji za ka yi ta ba, a so ake ka je ka noma hekta guda ta noma, duk wani irin nau'in abinci da kake tunani da za a noma a Najeriya. To ka je wannan shekara guda ɗin da aka ware an sallama maka ita, je ka yi noma. Tunda har za a iya shekara guda zaune ana yajin aiki, to kenan za a iya shekara guda ana noma. To je ka yi noma. Abin da za a yi assessing ɗinka da shi, makinka shine irin noman da ka yi da abin da ka kawo. Kaga wannan noman ba zai tallafi Najeriya gaba ɗayanta ba? Kaga ɗalibai sun samu nazari da wani abu da za su iya yi wanda in suka gama karatu ba sai sun yi aiki ba. Abin da ke da kwai, ya kamata mu kawo mu kanmu tunaninmu namu. Amma wallahi Abdulrashid, in muka biye ma waɗannan Turawan akan su za su gaya mu abin da za mu yi a Najeriya, ko su za su kawo mu tallafin da za mu taimaki 'yan uwanmu a Najeriya, ko su za su hidda mu daga talaucin da muke fama da shi a Najeriya, wallahi waɗannan Turawan ba za su ba mu good idea da za mu yi amfani da kuma ko sun ba mu, to mu shugabanninmu ba su ke gaban su ba. Abin da ke gaban shugabanninmu shine kawai a an so bashin nan daga ƙasashen waje a kawo wanda za a raba ko wani tallafi su raba ya junansu, ya 'ya'yansu, ya 'yan siyasa su waɗanda ke kama masu. Shi ko talaka da ke can ƙasa wanda ya kamata a tallafa ɗin, shi kuma ko oho, su dai in sun samu sun biya bukatunsu, sun yi hidimarsu, to shi talaka ko oho. Shi yasa kake ganin muna wata irin rayuwa a yanzu, sai kaga an ce maka ciyaman ko ɗan majalisa ko gwamna, iya kuɗin da aka ware mashi ko na dressing allowance ko na abincin da zai ci ko na man janareton gidan shi ko na man motocin matansa ko makarantun 'ya'yansa da zai biya, in ka ji lissafin abin da aka ware mashi na wannan, sai ka ga ya isa ya ci da, wallahi ba gida ɗaya ba, ya isa ya ci da community guda ɗaya, ko kuma wannan kuɗin sun isa A yi wani program ko kuma a tallafa wa mutanen da in ka ba su wannan, wallahi ya ishe su su transforming ɗin rayuwarsu daga talaucin da suke fama da shi zuwa su sustain rayuwarsu, su yi arziki. Amma sai ka iske waɗannan kuɗaɗen suna tafiya ne a hidimar 'yan siyasa da hidimar mutanen gwamnati, shi ko talaka ko oho. To abin da ake gudu, duk lokacin da talaka da waɗanda ake ganin kamar ba su wayan ban suka waye, kuma talaka ya gano muhimmancin yin haka, to ko dai ya amfani da katin zaɓe ya sauke duk wanda ake ganin zai iya saukewa, ko kuma ya turjiya ya ce in ba a kawo mashi ci gaba ba, to kuma hatta siyasa ma ba zai ƙare yi ba. To kaga ina muka samu kanmu. Allah ya sanya mu gane, kuma Allah ya sa a dace, mu gyara, mu zama yadda ya kamata na gaskiya.
Ta masu kallo da sauraro, shirin Gamzaki ne ke zo maku daga Alfijir Radio Katsina, Alfijir Radio Sokoto da kuma Legend FM Daura. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ci gaba, a dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Dr. Sama'ila Balarabe, Serap na buƙatar bayanin yadda naira tiriliyan 3 ta ɓata a CBN. Ya kake kallon wannan batu?
To, Serap wannan zan ce ƙungiya wadda take rajin tabbatar da tafiyar da arzikin ƙasa cikin adalci, bayan saba kai ƙara ba irin wannan. Ta ɗaya daga cikin muraku na demokradiyya wanda ake suke cikin demokradiyya irin wannan ƙungiyoyin, domin su tabbatar cewa ana kashe kuɗi yadda ya kamata. Da ta ga abin da ba daidai ba, za ta kai ƙara. Amma dai abin takaici shine in ma ta kai ƙara din, zaka cewa ba abin da ke biyo baya, kawai an kai ƙara ne an bari. Na ga ta buƙaci gwamnan babban bankin Najeriya cewa ya mata bayanin da wannan naira tiriliyan 3 suka ɓace. Wannan gaskiya abin takaici ne, domin naira tiriliyan 3 da ake magana kuɗi da masu yawa. Yanzu muka ma batun cewa gwamnatin tarayya ta raba naira biliyan 330 a matsayin tallafi. To ina ga yanzu a ce tiriliyan 3, Abdulrashidu, ƙasa ce wadda kuɗi masu yawa da za su aiki da su da ya kamata, tsakanin Allah za su samu yadda aka ce an samu ci gaba. Amma kamar da muka saba a faɗi a nan cewa shugabannin Najeriya ba abin da suke yi illa a cin hanci da rashawa. Wannan kuɗaɗe da ake magana kuɗaɗe ne wanda ya kamata a ce sun shiga cikin lalitar gwamnati, an je an yi aiki da ya kamata a yi da su. Kuma sukan fito ne yawanci daga lokacin da mun fi dogara daga kuɗaɗen su daga man fetur da ake saidawa a samu kuɗin shiga. To wannan kuɗaɗe shi sun tura ban shi ne ake tura wannan kuɗi nan ake almudahan da ake yin ta, kwashe kuɗin a je a raba. Kuma dalilin sun ya ko SERAP ta kai ƙara ko ta yi barazana za ta kai ƙara, ba a yi, saboda su kuɗin ba wai shi karo suke cin su ba, a'a, dukkan manyan-manyan kansu haɗe yake na ake taruwa a watan da araba kuɗin, kowa ya ɗauki abin da ya kamata ya ɗauka a je, zaka ci ba abin da ake magana. Banda wani abu shi da bari dan kauce daban, ai akwai baƙudan kuɗaɗe ma banda waɗannan ba sai ta yi magana ba. Akwai kamfanin NNPC, kamfanin mai na ƙasa. Ina je ka karanta, kuma masu ganin kallon mu sun karanta sun gani cewa ina ga ana tuhumar shi da tiriliyan 210, ina ji haka ne, tiriliyan 210 kuɗin Najeriya sun ɓace ba gani ba, tiriliyan, Abdulrashid.
NNPC ne.
Kamfanin NNPC, kaga ba batun ma wai wata tiriliyan 3 yanzu kenan wurin, wanda na tabbata yanzu duk da muna cikin yanayi wannan, in za a samu shugabanni na gaskiya da tabbaci ya kawo misali da irin ƙasashe su Malaysia, su Philippines, su Thailand, to bari ɗauko Singapore. In za a samu shugabanci irin na Singapore a Najeriya yanzu, ka ɗauko wannan kuɗin a ce sai da kuɗin 210 trillion naira, sai a ƙaro wannan trillion 3 haɗa, to ya tabbata Najeriya sai mun koma kamar UAE da ke magana. Zai ishe mu canza rayuwar mu, ba sauran talauci, hatta bandit ba ƙara banditry, an gama, za a warke za a samu wannan. Amma saboda biya irin tamu ta zalunci, ta rashin san da cin hanci da rashawa, kuɗaɗen Najeriya suna hannun mutane in kalilin suna jin daɗi. A gurguje, kwana-kwana wani abu ya burge ni, ina ji Botswana ne, akwai shugaban ƙasar Botswana ta ga cewa kusa samun kuɗi saboda suna da ma'adanai, kuma kuɗaɗen su ga ba su zaga ma 'yan ƙasa. Ta ɗauki wani ɗan Najeriya, mutumin Kano ne, ta bashi wani sovereign fund akwai shi Najeriya, wani asusun aiki wanda kuɗaɗen da ake samu a sai a ɗebi kuɗi a sanya su domin a aika raya ƙasa. Sai to ai muna da arziki, amma ƙasar ba samun dama su shiga cikin harkar arzikin. Ta ɗauko ta ce ina so ka zo ka yi man tsarin wanda kuɗin da muke samu na ƙasarmu, ka zo tsarin wanda ɗan ƙasa zai yi amfani da kuɗin. Kaga shugabanci kenan wurin. Amma in nan ne, in shugaba ne irin Najeriya, wannan kuɗin za a samu ya samu dama sai ya sa ɗan uwan shi da ƙanin matar shi da wan matar shi da abokin siyasar shi, kai ko malamin makaranta bai saya wanda ya koya mashi. To kaga wannan ba shi ne ba, ba daidai ba ne ba shi. Saboda haka Shugabancin Najeriya da shugaban Najeriya, duk kiran da ake masu cewa su canza tunaninsu cewa kuɗin da suke ɗiba suna sacewa, kuɗin da suke suna ɓoyewa, ba su yi masu komi. Abin da ake so a shugabanci shine kamanta gaskiya. Saboda kuɗin ka tara kuɗi a mashi na hanya mara kyau, ba abin za ka yi da su. Dan maraya mana wa'azi, duk abin da ka tara ne da mara da talaka da mara da wanda mai kuɗi, abu za su ci, abinci za su ci. Sai dai kawai a ce wannan ya fi daɗi, zai sa riga, shi kuma shi ma ya sa wannan, za ɗaki ɗaya sa kwana, duk wani abin mun gani. Amma abin da ake shugabanci ne ka bar tarihi, ka taɓa rayuwar al'umma. Kullum ina faɗi kuma na maimaita cewa tarihin Najeriya kullum sai an batun Sardauna, sai an ce Tafawa Balewa, sai an ce Nnamdi Azikiwe, sai an ce Awolowo. So da mi sun taɓa rayuwar al'umma, ba su cikin al'umma ba. Da kuɗi suka ɗiba, da tarihin Najeriya ya manta da su. Amma ana ga ba ranar za ta fito ta koma ga Ubangiji ba a faɗi daga cikinsu ba, saboda sun taimaka ma al'umma, sun yi abin da ya kamata su yi. Saboda haka shugaban Najeriya, ka dosa in kuɗin suna nan da Allah ka kauta hido su, ka je inda ya kamata a kai su aiki da su. In kuma su nan wurin, to mun saba sai mu ce ku je ku da Allah, Allah zai muku hisabi irin zalunci da kuke mai ƙasar Najeriya.
A Dr. Kabir Umar Musa, wani tsokaci za ka yi dangane da wannan batu na Serap da CBN na ɓatan naira tiriliyan 3?
To, Abdulrashid, 'yan Najeriya dai abinda nake so kawai in ce, talakan Najeriya ya kamata ya gane irin waɗannan rahotannin da suke fitowa. Saboda yawanci mu talakawa muna maganin kamar ba ma da gaske bane. Saboda mutumin da naira 1,000 take mashi wahala, saboda na akwai mutanen da suke gaya min cewa sai su yi wata ba su samu 10,000 ba. Akwai wanda ya ce min wallahi tallahi ya kai wajen sati 2 shi bai kashe naira 1,000 ba. Idan ka zo ka gaya mishi, ka ce mishi wani ya sace ko wasu sun sace tiriliyan, ba zai yarda ba. Yawanci mutanen Najeriya suna ganin kamar tatsuniyar gizo da ƙoƙi ce kawai ake faɗa. So ina so 'yan Najeriya su gane cewa lallai lallai waɗannan kuɗin akwai su, waɗanda ma ake da su ma sun fi haka yawa, mahukunta ke sace su. Su kuma waɗannan mahukuntan, mu talaka mu ne muke zuwa muna zaɓen su. So ya kamata mu ɗauki ƙuri'anmu da muhimmanci. Ƙuri'a ce kawai, tunda ba fitowa za a kama dambe ba a kama faɗa. An wuce wannan zamanin. Talaka ya kamata ya gane tiriliyoyin nan suna nan wajen waɗannan mutanen da yake gaidawa. Suna nan wajen waɗannan mutanen waɗanda yake jira su dawo daga Abuja, duk yawancin su ai suna can ko Lagos. Suna nan suna hannun su wanda yake jira su dawo, suna bashi naira 2,000, naira 3,000, yana gaishe su, yana cewa mutanen kirki ne. Suna nan wajen waɗannan mutanen waɗanda su ne idan aka ce ana neman gudunmuwar masallaci, duk da ma yanzu sun ma badawa ko coci coci, su ne suke ɗan ɓalgato wani abu su bada, ka ji ana ta bankana musu addu'a. Kuma su ne mutanen da suke kwashe wayannan kuɗaɗen suna kaiwa ƙasashen waje. Kwanakin baya na taɓa faɗa a nan wurin, akwai wannan Seun Okinbaloye na Channels Television yake hira da wani mutum, mutumin yake gaya mashi cewa an gano a Ingila ne ko Amerika, an gano account ɗin mutum guda, wani tsohon jami'in gwamnatin Najeriya, an samu kuɗi wanda za su kai darajar naira tiriliyan 120. Mutum guda. Ka gane? So kaga idan ka duba za ka ga cewa Najeriya ba wai matsalar kuɗi ba ce. A'a, matsalar waɗannan mugayen mutanen ne da kullum kullum muke gaidawa, muna ganin su ana tattaro su ana ba su national honor. Ka gane? Zo dai ba dukansu bane wanda ake ba national honor suke wannan kwashe kwashen kuɗin. Shi yasa Abdulrashid, wallahi idan Tafawa Balewa ya dawo Najeriya, idan Sardauna ya dawo Najeriya, ko wannan na Kano, dan masanin Kano, ko Malam Aminu Kano, wa'annan dattawan na kirki, kai ko Balarabe Musa da aka yi kwana-kwanan nan, Allah ya gafarta mashi, idan ya dawo ya ji irin wa'annan bilatriliyoyin kuɗi da ake sacewa, wallahi tallahi za su ɗauka cewa ba Najeriya ba ce. Kuka za su kama yi, saboda abin da ake yi hankali bai ɗauka. Renin wayo ne rankatakaf kawai ake ma talaka, wanda shi kuma talaka ya kamata ya gane, tunda dai har zai iya canza gwamnati a 2015. So ina tabbatar maka ko yanzu idan za a haɗa kai a cirje a dage, za a iya canza waɗannan mutanen waɗanda hannunsu waɗannan tiriliyoyi ke ɓacewa. Allah shi kyauta.
Amin. A Dr. Bashir Ibrahim Kurfi, wani mataki ya kamata majalisar dokoki da hukumomin bincike su ɗauka domin tabbatar da gaskiya a irin wannan zargi?
To wannan, Abdulrashid, wannan al'amari fa ana magana ni wannan abu wallahi mamaki ma yake bani. Abin da yasa yake bani mamaki shine kuɗin nan fa 2022 suka ɓace. Kai Cardoso ba kai ke CBN gwamna ba a 2022. Emefiele ke CBN gwamna. To ka zo an ka iske kuɗi sun ɓace.
Ina kuɗi suke? Ka duba ga inda kuɗi suka tafi, kawai ka faɗi cewa kuɗi sun ɓace, ga wanda suka ci kuɗi. Mene ne wahala a ciki? Ba ka huta ba da wannan pressure daga 'yan Najeriya gaba ɗaya? To yanzu ba wannan ba ma. Bayan su akwai wasu kuɗin. Na ga ita jaridar Punch da ta kawo wannan labarin ta ce su ma an rasa yadda suka yi. Sannan kuma na ga ta kawo bayanin cewa an ɗibi over 1 billion naira, wai an yi ma immigrations, Nigeria Immigration Services ban NIS, wai an masa gyaran motoci da kuma dan wani abu, wai daga CBN aka cire kuɗi. Yo, ai tambaye shine, menene alaƙar CBN da Nigeria Immigration Services? Me ya haɗa budget ɗin CBN da ɗaukar kuɗi ku je ku yi ma Nigeria Immigration Services aiki? Me ya haɗa ku? Ko da yawa abin da mutane suka riƙa tambaya kenan, me ya kawo wannan alaƙar? Kaga wannan an keta doka. To tambayar da kai shine wannan ansa cewa keta dokar da ake yi, babu hukunci a Najeriya, shi yasa mutane suke yin da suka ga dama. Yau da ana hukunci, irin kuɗaɗen da suke bacewa a Najeriya, kuɗaɗe dai da suka ɓace a Najeriya, ban ce maka daga can baya ba, ka ɗauki ko shigo wannan demokaradiyyar, wannan tenuwan nan ta Bola Ahmed Tinubu 2023 zuwa yanzu 2025, wallahi kuɗaɗen da suka ɓace a Najeriya wanda ake bincike a kansu, su kaɗai sun isa su sa Najeriya ta zama ta yi competing da waɗancan ƙasashen da muke kawo misali da su, irin su Malaysia da Singapore. Matsalar shine cin hanci ake kullum, binciken yi ake, EFCC na nan, ICPC na nan, Code of Conduct Bureau na nan, hukumar 'yan sanda na nan, hukumar SS na nan, duk wata hukuma da ka sani in dai ta binciken cin hanci da rashawa ce, an kafa ta a Najeriya, kuma tana da all mechanisms da tools da za ta bincike cin hanci da rashawa a Najeriya. Amma ina ka ga binciken ke tafiya? Nawa aka kama? Sai dai mu ji an ce an kama, an bincika, ga kuɗi, ana zargi, ana daga nan labari shi kenan sai ka ji shi babu hukunci. Inda da hukunci a Najeriya, wallahi duk abubuwa da dama da ba a yi ba. Saboda haka magana ɓacewa waɗannan kuɗi da wannan kwasan da ake ma CBN, ya kamata su fito su yi ma 'yan Najeriya bayani, su yi ma 'yan Najeriya bayani. Tiriliyan ce 3 ga inda ta yi. To waɗannan kuɗi kuma ga abu kaza. Saboda haka ni ina ganin irin wannan ne ke sanyawa mutane su ta ganin cewa kaman shugabannin Najeriya da gwamnatocin Najeriya ba sa yi don talaka, ba sa yi don mutanen da suka zaɓe su. Cin hanci da rashawa ƙasashen duniya suke kallon mu da shi, haka ake kallon mu. Shi yasa da yawa akwai wasu tagomashin da Najeriya ya kamata ta samu ba ta samu, saboda wannan zarge-zargen da ake mana na cewa shugabanninmu suna kwashe dukiya, suna yanda suka ga dama da ita, ba ta zuwa a hannun talaka. Allah ya sa mu gani.
Amin. A duba da lokaci, a nan za mu ɗaga wa shirin na Gamzaki aya. Za ku iya sake kallon cikakken shirin a shafinmu na Facebook da YouTube at Alfijir Radio. A madadin baƙi da muka kasance da su, Abdulrashid Abubakar nake muku fata alkhairi.